Wai rayuwa, wai biredi 50.
Wallahi tallahi. Ni kwana na 3 ban ci abinci ba.
Kai.
Allah kuwa. Ni irin wannan biredi ya cinye 10 ma ban ji komai ba.
Za ka cinye.
Wallahi.
Ba mu shayi mana, mai gida.
Wani abu sai Najeriya.
Ba ni shayi.
Ba shi shayin.
Ba ni shayi.
Wallahi.
Ah, me haka? Me haka, mai gida?
Lafiya kuwa? Ina korafin kwana na 3 ban ci abinci ba.
Tattalin arzikin ƙasar mu yayi ƙasa. Tattalin arzikin ƙasar mu yayi ƙasa, amma na san ba ku sani ba.
Na muka sani.
Shi yasa manyan mu suka ce dole mu haɗe abincin da mutum ɗaya zai ci, mutum biyu su taru su ci. Ta haka ne za mu tattalo arzikin ƙasa.
Haka za a tattalo.
Yo, to mu za ka gwada tattalin arziki?
Wallahi haka ne za mu ci gaba. In ba ga mun dinga shan wahala. Wai abincin mutum 100, wai ga mutum ɗaya ya taru a gidan soyayya.
To so kake mutum ɗaya ya taru ya cinye abinci ne?
To bari ka ga a ci gaba da yin haka tsarin nawa. Wallahi nan da sati ɗaya za mu gane kanmu. In ba haka ba mun dinga wahala.
Kwana na 5 ban ci komai ba, ka zo ka ɗauke biredi.
Salamu alaikum. Shayi, barka dai.
Ai hakan shine daidai, shine gatanka.
Ka bani shayin nan.
Ba wani.
Bari wannan ma ya siya. Hakan shi ne.
Ai da wannan kawai cutar da jama'a ne.
Hakan shine.
In ba rainin wayo ba. In ba rainin wayo ba kawai.
Me hakan kenan?
Haka yake yi.
Ɗan guntun biredin na ma ka zo ka
Tattalin arzikin ƙasa.
Tattalin arzikin ƙasa.
cinye.
Eh mana, baka san ya ƙasa ba?
Wannan rainin wayo.
Ai hakan. Kai,
Lafiya kuwa?
Haka manya suka ce ayi.
Haba.
Asalin yadda tattalin arzikin ƙasa take.
To kaga wanda ya fi ka zalama ma.
Eh?
Ba kuna mu iya shege.
Wai ni kan lafiya
Me haka? Ya ka da buɗe.
Tattalin arzikin ƙasan kenan, haka manyan suka ce ayi.
Haba.
Ha tattare kuma haɗe wuri ɗaya.